To, masu kallon barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Ba manta ba, ana bayan dangane da abin da ya shafi matsayin Amirul Mu'minin a wajen Manzon Rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a inda Malam Mustapha Muhammad yake mana bayani tare da kafa dalilai daga littattafan da ya zo da suna abin da ya shafi Ahlus Sunna da na makarantar Ahlul Bait, wato Shi'a. To malam ya buɗo zai mana bayani a cikin littafin Al-Islam al-Umawi na Sayyid Kamal Al-Haidari. Wata malam, ko za a ɗora.
Na'am. Wato abin da muna magana ne kan shi wannan falaloli da kuma abin da ke tabbatar da Amirul Mumini na shi kaɗai ne a cikin sahabban manzon Allah wanda in aka taɓa to an taɓa manzon Allah.
Na'am.
Kuma in aka taɓa shi an taɓa addini, an taɓa imani.
Haka.
Shi kaɗai ne saboda mi? Saboda shi taɓa shi taɓa manzon Allah ne. Daga shi sai 'ya'yan shi sai Sayyida Zahra. Duk wanda ya taɓa waɗannan to haƙiƙa ya taɓa manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Kuma shi ne za a yi ma wancan hukuncin da Balalau ya yi magana na cewa hukuncin wanda ya zage da sahabi. Duk duniya ba mu da wannan magana. Kuma idan suna da shi muna ƙalubalanta su su zo su karanta mu littafi, ingantaccen littafi na sunna. Ingantaccen littafi na sunna, ba na wahabiya ba. Su zo mu da shi wanda aka yi ittifaki kan ruwaya wadda take nuna hukuncin wanda ya zagi sahabi shine hukuncin wanda ya zagi manzon Allah.
Sallallahu alaihi. Haka.
Amma Ali, kamar yadda yana nan cikin yanzu lima za ta to mazhabar Shi'a din, kafin in tafi malamin Islam, a cikin hadisi na 27 da yake magana a shafi na 325, ga wata ruwaya ne ke cewa man ahabba aliyan ahabbahu Allah. Ya kawo cewa ya Ali anta sayyidi fi dunya, sayyidi fil akhirah, habibika habibi wa habibi habiballah wa aduwika aduwi wa aduwi aduwallah wa wailul liman
Na'am. Da harshen Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam.
yawa wa wailul liman abghadaka ba'adi ya Ali. To ina magana Ibn Taymiyya da yake magana cewa mafi yawan sahabbai sun yi gaba da Amirul Mu'minin.
Stajir billah.
Idan ka ɗauki Kubra da Sugura za ka natijar da za ka samu ne. Mafi yawan sahabbai suna gaba da Ali amma sun yaƙe shi.
Nan kuma ga ruwaya tana cewa wanda
Nan kuma ga abin da manzon Allah yake cewa ya Ali anta sayyidi fi dunya wa sayyidi fil akhirah habibika habibi. Kai Ali shugaba ne a duniya, sayyid fil akhirah, habibika habibi, masoyinka masoyina, wa habibi habiballah. Duk wanda ya so manzon Allah to ya so Allah, kuma masoyin Allah ne. Wa aduwuka aduwi, duk wanda ya ƙika ko kuma duk maƙiyinka Ali maƙiyina ne, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Duk maƙiyina kuma maƙiyin Allah ne. Wailun, kamar yadda Hausa Sako take cewa, kaico ga wanda ya gaba da kai, kaico ga wanda ya gaba da kai. Ina Ibn Taymiyya da ya halasta zagin Amirul Mu'minin? Kai can ka ya Ibn Taymiyya, yana can alamul barzakh yana ganin abin da ya rubuta. Kai can ka ya Ibn Taymiyya, kai can ku ya wahabiyawa da kuka ce hatta ziyarar manzon Allah, mutum ya tashi ta ziyarar manzon Allah, to in yi mutum ya yi niyya zuwa Madina daga nan ya tashi ya tafi aikin hajji ko kuma umara da niyya ziyarci manzon Allah, to bai ba zai ƙasar ba saboda sabon Allah ya tafi. Ziyarar manzon Allah sabon Allah ce, amma ku kuna ganin ku kun sha lalai, mutane ba san abin da kuke magana ba. Ziyarar manzon Allah a wurin ku saban Allah ne, shirka ne. Ziyarar kaburbura saban Allah ne. Tawassuli da manzon Allah saban Allah ne. Shi ma za mu zo tawassuli mu ga shin tawassuli da manzon Allah saban Allah ne ko ba saban Allah ba ne a cikin littafai. Wanda ya ziyarci manzon Allah, wanda ya ziyarci manzon Allah, wannan tafiyar saban Allah ce, inji Ibn Taymiyyah. Me yasa annabi a wurin wahabiya baya da kima sai sahabi? Ina sahabi ya samu daraja in ba wurin annabi ba?
Gaskiya.
To waɗannan Mu'awiya da suka yi Banu Umayya da waɗanda duk suka yi gaba da Amirul Mu'minin ko suke cikin yi, to ga makomarsu. Wailun liman abghadaka ba'adi. Wannan ruwaye daga ina? Yace akhrajahu al-Hakim fil Mustadrak. Al-Mustadrak Hakimin Nisaburi kenan.
Mm.
Ya fitar da shi a cikin juz'i na 3 shafi na 128. Wa kadhalika rawahu Ibn Asakir fi tarjumatul Imam Ali alaihi salam min tarikh Dimishq.
Mm. Mm.
A cikin wannan littafin na tarihin Dimishq juz'i na 2 shafi na 231.
Mm. Mm. Mm.
An Ibn Abbas wa akhrajahu fi Ihqaq al-Haq.
Mm.
Duk dai littafan da suka kawo wannan.
Haka.
Yake cewa min alamatul munafiq bugu da Ali alaihi salam, in ji manzon Allah.
Mm. Mm. Wa iyyazu billah.
Ɗaya daga cikin alamun munafiki, ka gane mutum munafiki ne ya gaba da amirul mumini.
Ikon Allah. Allah ya kiyashe mu.
Akhraja Hakim fi mustadraki an Abi Dharr radiyallahu anhu annahu qala ma kunna nu'arrifu al-munafiqina illa bitakzibihim
Mm. Mm. Mm.
Allah wa rasulihi والتخلف عن الصلاة والبغض لعلي بن أبي طالب عليه السلام.
Mm. Mm. Mm.
السلام عليك يا إمام التوحيد بعد النبي. Abu Zar yake cewa mun kasance muna gane munafiki, mun kasance muna gane munafiki da ni, wato ba mu gane munafiki sai ta waɗannan hanyoyi.
Mm. Mm. Mm.
Na hanyar farko, wanda ya ƙaryata Allah da manzan Allah da barin sallah da kuma gaba shi da amirul mu'minin.
Subhanallah. Mm. Wannan su suke tabbatar.
Ali kaɗai ke da wannan duk duniya. Kuma idan sun ba wahabi ya isa ya zo ya kawo mu cewa akwai wani mutum ɗaya tal bayan manzan Allah a duniya da ke da wannan matsayin in ba Ali ba.
Mm.
Akwai wanda manzan Allah ya taɓa siffanta da wannan?
Wanda zaginsa zagin manzon.
Akwai wanda sahabbai suka ce ba a gane shi, ba a gane munafiki sai da ke shi in ba Ali ba? Su kawo.
Balantana ya zama zaginsa zagin manzon rahama.
Bale ya kasance zagin shi, zagin manzan Allah.
Allah ya kiyashe.
Amin. Ya ce Allahu ta'ala yufradu ala khalqihi mawaddatu Ali alaihi salam.
Mm.
Allah ta'ala ya sanya ma bayin shi so, wato kamar ya tilasta musu son Ali, shi son Ali dole ne.
Mm. Mm. Na mawadda, so da biyayya.
Shi na mawadda da biyayya, mawadda.
Mm. Mm.
Shi yasa ake magana cewa azzalimi, duk yadda mutum ke da mawadda ta azzalimi, komin kankanta ta, to za su yi makoma ɗaya tare da shi.
Allah ya kiyashe.
To shi ma haka ne Ali. Mawadda Allah ya tilasta wa mutane ne sai bi Ali.
Mm.
Ali kawai, ba wanda ya isa sai Ali, shi kaɗai za a bi Ali.
Haka. Mm.
Idan kuma akwai wani su zo su gaya mana, mu muka ce Ali za mu bi.
Haka.
A nassi na hadisin manzon Allah da Alkur'ani da ya tabbatar mun cewa bayan manzon Allah babu insanul kamil, cikakken mutum in ba shi ba, babu ma'asumi wanda manzon Allah ya kamo hannunmu ya miƙa mashi in ba shi ba, shi ya ce mu bi, kuma ga abin da Allah ta'ala ke ta faɗi.
Mm. Haka.
Wannan magana Ali kenan. To wannan hadisin da muka karanto na wannan abin nan min alamatul munafiq yana cikin Musnad Ahmad.
Mm. Na'am. Mm.
Kuma wannan Musnad Ahmad da kuma Yanabi'ul Mawadda, shi Imam Ahmad bin Hanbal wanda shi ne Ibn Taymiyyah ke rayawa
Mm.
na cewa shi mabiyin mazhaba Hanbaliya ne.
Mm. Tare da rubuce-rubucen da ya yi.
Duk abin da yake tafiya yana bin, ya ce shi mabiyin abin da Imam Ahmad bin Hanbal.
Subhanallah.
To ga abin da ya kawo, amma ka je ka diba manhaji suna ga yadda yake cike da gaba da ƙiya da amirul mu'mini.
Mm.
Duk ruwaya da ta zo, duk ruwaya da ta zo kan Ahlul Baiti, Ibn Taymiyyah zai da'afa ta ko ya ƙaryata ta
Na Ibn Taymiyyah. Mm.
ko kuma ya tuhume wanda ya kawo ruwaya, ko kuma ya ce gaba ɗaya ahalin ilmi ba su tafi bisa ita ta ba, ba su yarda da ita ba, ba wanda ma ya kawo.
Mm.
To gashi dai cikin Musnad Ahmad.
Mm.
Wannan kuma ta Allahu ta'ala yufridu ala khalqihi mawaddatu Ali alaihi salam yana cikin Musnad Ahmad din shi ma, kuma yana cikin Yanabi'ul Mawadda.
Mm. Mm.
Kuma rawahu Ash-Shafi'i fi Tawdih ad-Dalail wal Hanafi fi Ali Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mm. Duk dai hadisin.
Duk dai wannan hadisin.
Haka.
Kuma akwai shi cikin Ihqaqul Haqq a juz'i na 21 shafi na 258.
Mm.
Ali ke da wannan matsayi.
Duk cikin sahabbai.
Da cikin sahabbai babu mai wannan matsayi.
Idan muka koma man ahabba aliyan, gashi kuma ciki wannan ma'alimul islamil umawi, ma'alimul islamil umawi na Sayyid Kamal al-Haidari ya kawo waɗannan ruwayoyin daga cikin littattafan sunna inda yake magana cewa man ahabba aliyan faqad ahabba Allah wa man abghada aliyan faqad abghada Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na Sayyid Kamal Haidar. Eh. Na'am.
Manzon Allah ke cewa wanda ya so Ali, man ahabba aliyan faqad ahabba Allah.
Sallallahu alaihi.
Son Ali, duk wani mutumin da ya so Ali to tabbas shi masoyin Allah ne.
Sallallahu alaihi.
Wa man abghada aliyan faqad abghada Allah. Duk ko wanda yayi gaba da Ali to tabbas yana gaba da Allah ne. Ina Dr.
Bisa wannan ruwaya ta zama Imam Ali ya zama ma'auni.
Bisa wannan ruwaya ma'auni, ma'auni, ma'auni. Babu wannan manzon Allah ya kalla da wannan in ba shi ba. Ina Dr. Jallo da ya zo ya ce ma Amirul Mu'minina munafiki. Shi kanshi Ibn Taymiya, da muna da lokaci da mun karanta cikin wannan littafin inda ya tuhumi Sayyida Zahra da aikin Sayyida Zahra irin aikin munafikai.
Subhanallah.
Wato su baɗinsu tana yin jarra in ta shiga, amma baɗin wasu ba za ta yi jarra ba.
Tare da cewa sahabbai ne.
Tare da cewa duk sahabbai ne. Man ahabba aliyan faqad ahabbani wa man ahabbani faqad ahabba Allahu azza wa jalla wa man abghada aliyan faqad abghadani wa man abghadani faqad abghada Allah azza wa jalla.
Mm. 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 Mm.
Wannan ruwaye tana cikin littafin Albani, Silsilatul Ahadith Sahiha na Albani, Muhammad Nasiruddin Albani.
Mm. Mm. Mm.
Cikakken bawahabi,
Mm.
cikakken bawahabi bayan Ibn Taymiyyah sai su Albani, bayan su Albani su ne su Muhammad bin Abdul Wahab.
Haka.
Wahabiyawa, Umayyawa sosai, amma dai ya yarda da wannan, ya yarda da wannan hadisin a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, juz'i na 3, shafi na 287 zuwa na 288, kuma hadisi na 1299, hadisi na 1299 a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha.
Mm. Na'am. Eh. Mm.
Ka je ka diba na Albani, shin ya sahaha wannan ruwa ko bai sahaha ba? Man abghada man ahabba aliyan faqad ahabbani wa man ahabbani faqad ahabba Allah.
Mm. Ma'auni.
Ma'auni. Ali shi kadai ne, shi kadai ne ke da wannan.
Duk cikin sahabbai.
Duk cikin sahabbai babu mai wannan, babu mai wannan. Me ya sanya? Saboda shi haƙiƙa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm.
haƙiƙa ce ta manzon Allah.
Yadda haka kuma ake kiransu da wancan sunaye a cikin manhajar sunna.
Amma duk da haka waɗannan mutane, waɗannan wahabiyawa, wannan khattin, wannan layin na Banu Umayya sun kasance shekaru aru aru suna zagin Amirul Mu'minin bisa munbari. Idan wahabiyawa sun isa to su ɗora wannan kalmar da suke ɗora mun kan Mu'awiya mana.
Mm. Mm. Lallai shine adalci. Shine kuma aiki da hankali.
Shi ne adalci, shi ne adalci. Shi yasa muka ce ya kamata mutane su tsaya su kalli hankali, su yi aiki da hankali.
Mm. Ko mene ne a sa hankali a ciki.
Ko mene waɗannan ruwayoyin da muka karanto gaba ɗayansu babu ruwaya ɗaya da muka fito daga cikin littafin Shi'a.
Mm.
Gaskiya ne akwai su a cikin littafin Shi'a, amma ni wannan gaba ɗaya cikin littafai ne na sunna,
Mm. Haka.
gaba ɗaya cikin littafin sunna ne.
Ko su wannan littafin na kamar Ma'alim Islam al-Umawi daga littattafan sunna ɗin da aka kawo hadisan da ke
Duka wannan littafin Ma'alimul Islam al-Umawi gaba ɗaya duk sharrin da Umayyawa suka tafi ne kan Ahlul Bait, shine daga littafin Ibn Taymiyyah da kuma ruwayoyin da suka tabbatar da abin daga littafin sunna.
kuma daga littattafan sunna. Mm.
Amma zaka ji wannan
Mm.
mutanen sun tafi babu su da abu sai sharri da ƙazafi. Kuma har yanzu mutum guda an rasa samun mutum ƙwara ɗaya wanda zai zo ya zanna yau yana karanta littattafan Ahlul Baiti A cikin talabijin ɗinsu yana cewa, kamar yanzu mu da muka karanta wannan Kulaini, muka karanta Sunan Tirmizi, ga su Al-Mustadrak ala Sahihaini muna karantawa, ko muna ta karantawa, to su hito su karanta littafan Shi'a haka.
Mm. Su kafa mana hujja.
Su kafa mana hujja su cikin littafin Shi'a, fulani marubuci fulani fulani ya ce kaza. Amma mutanen nan hatta ziyarar manzon Allah, tawassuli da manzon Allah ko da wani bawan Allah, suna cewa shirka ne. Tawassuli da gaske shirka ne? Bari Al-Mustadrak ala Sahihaini na Hakimin Nisaburi, gashi. Wa ya fara tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Annabi Adamu.
Ƙwarai ƙwarai haka.
Annabi Adamu shine ya mutum na farko da ya fara tawassuli da manzon Allah. A cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi hadisi na 4271.
Haka. Gashi lokaci na hararar mu.
Istighfaru Adamu alaihi salam bi haƙƙin Muhammad. Na'am. To tun da lokaci, bari mu ƙara abin nan. Yace lamma tarafa Adamu khati'ata, lokacin da Adamu ya yi ikirarin cewa yayi abin nan da yake yana da mahangar shi tashi.
Ya yi kuskure.
Yawa.
Ya bar abin da ya dace.
Yawa. Qala, sai Adamu ya ce, ya rabbi as'aluka bi haqqi Muhammadin lamma gafartali. Ya Ubangiji, ina roƙonka don sirrin manzon Allah ka gafarta mani. Faƙala Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa, ya Adamu, kaifa arabta Muhammadan wa lam akhluquhu? Ya Adamu, ina ka san Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alhali ban halice shi ba? Ina ka san shi har zaka yi min tawassuli da shi, zaka kama kafa da shi? Me Adamu yake cewa? Qala, sai Adamu ya ce, ya rabbi li'annaka lamma khalaqtani biyadik wa nafakhta fiyya min ruhi wa rafa'ta ra'si fara'aytu ala qawa'imil arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
To masu kallon mu.
Afuwan, bari in yi da wannan.
Na'am.
Fa'alimtu annaka lam tudif ila ismika illa ahabbal khalqi ilayka. Sai na san cewa to ba za ka taɓa raba Sunanka da wani ba in ba wanda bawanka da ka fi so ba.
suna. Haka.
Faƙala Allah, sai Allah ta'ala ce mai, sadaqta ya Adam, innahu la ahabbul khalqi ilayya, ud'uni bi haqqihi faqad arabtu laka walaula Muhammadun ma khalaqtuka ya Adam.
Umarni ma Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. To masu kallon mu, gashi an koro bayani, sai dai lokaci ya yi yana halin nasa. To a nan muke da sa'aya, insha Allah a mako na gaba insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.